Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da a wannan lokaci alhazai wanda Allah ya ba ikon zuwa ƙasar Saudiyya sauke farali suke ci gaba da kwarara tare da tafiya zuwa ƙasar Saudiyya don sauke farali na aikin hajji da ake gudanarwa a wannan wata na Zulhajji mai albarka. Insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musuluncin nan na Najeriya da ke garin Kano, wato Shehu Nazifi Alkarmawi Kano, ya ja hankali tare da yin nasiha da gargaɗi zuwa ga alhazai da duk wanda Allah ya bawa dama zuwa ƙasar Saudiyya sauke farali akan lallai lallai kada su yadda wani ya zo ya hure musu kunne ya hana su zuwa ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Inda shehin malamin ya bayyana cewa ana samun wasu malamai suna zuwa shema-shema ta ɗalibai suna yi musu wa'azi da cewa wai ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dole ba ne ba, duk wanda ya sauke ya yi aikin hajjinsa da ba lallai sai ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wasu ma daga ciki akan samu wasu daga cikin masu malamai matasa da suke fitowa daga jami'atul nan Madina sukan zo cikin shemar alhazai suna ce musu ma ai zuwa ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama haramun ne, kada su je. Insha Allahu za mu haɗa ku da shehin malamin a ji cikakken bayani daga bakinsa na jan hankali da yi wa alhazai da cewa kada su yadda da irin wannan gurguwar shawara da wa'annan mutane suke ba su. Ita kanta Makka da Madina albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta samu matsayin da take kai a yanzu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sannan wani abu muhimmi ko mafi muhimmanci a cikin aikin hajji da tafiya shine ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Allah da kansa shi yake girmama annabi. Duk wani wanda ya ce bari in girmama annabi, bari in yabi annabi, bari in so annabi, to Allah yake tayawa kuma da Allah yake koyi. Yanzu ga duniya kakaf, Allah cikin girmama wasu da manzo Allah an canja tsarin shiga ƙasa mai tsarki ta ibada ta hajji, wanda da ko iyayenmu sun sani sannan ake tafiya a kai su Makka su ta zama sai sun gama aikin hajji, sannan ne za a waigo a fara tunanin ziyarar manzon Allah. To ka san annabi shi kausajinsa wajen Allah na promotion ne, kullum ɗagawa annabi yake, kwazabzabo ne wajen daraja. Yau gashi duniya kakab an juya aikin hajji, sai mutum ya lura zai gane. Duk daga duniyar da ka taso yanzu an mayar da lamarin sai an je an ziyarci annabi ake hajjin. Yanzu duk alhazanmu suna Madina. Duk wanda ya tafi yanzu haka duk kowa yana Madina. Daga duniya inda duk za ka tafi in ka je aikin hajji za ka ga kowa Madina ne. Sai an gaida oga, sai an gaida wasiɗatul khairi, da ba dan shi ba da babu Makan. Saboda haka shine muhimmin abu number one. Sannan a je a samu shiga gurin Allah, a samu kuma ƙabuli, sannan a isar da abin da ya zo mana da shi, dan ba dan shi ba da ba mu san da hajjin ba. Saboda haka to ziyarar nan muhimmiya ce. Wasu ashararai da ba su da rabo ba sa zuwa, suna bin hema hema, suna bin hema, suna yin wa'azi kan cewa a daina zuwa ziyara ba lalle ba ne. Har wasu ashararan yara da ake turowa daga Jami'atul Islam su shigo suna bin hema suna cewa ma wanda ya je ziyara ba shi da haji. To a lokaci da yawa irin wannan mukan fuskance su a Mina, amma nakan ce kada a yi rigima, tun da dai Allah ya ce wala rafasa wala fusuqa wala jidala. Ba don wannan doka ba yau duka za a ci. Ka dai ka same mu a hema ka ce kada a ziyarci annabi, to sai mu ce a ƙyale. Duk hemar da suka shiga muna da gurinmu kuma sai a shiga a ƙaryata sun fita. Duk hema ku je ku ziyarci annabi, duk wanda ya koma gida ya shiga uku.
To sai aka yi ta samun haka. To amma abin da yasa ake maimaita wannan har gobe, har wannan hajjin da za a je, suna nan group ɗin mahassadan Annabi suna yawo, wasu daga nan ma suke tafiya, wasu daga garuruwa, wasu kuma an raine su akan haka a can. Ana tura su ɗaki ɗaki, hema hema. Wasu tun a masauki ake fara zuwa ake gawa alhazai kar ku je Madina. To idan mutum bai je Madina ba, Madina za ta ragu ne? Wa ya cutu? To saboda haka kowa ya yi muhimmantar da ziyarar Manzon Allah. Mu ba ga mu muna nan kullum almajiran Shehu Tijjani, kullum sai mun ziyarci Manzon Allah. Muna nan muna ziyara, muna can muna ziyara, muna tare da Annabi kullum. Muna gaisuwa, muna miƙa gaisuwa gare ka ya Rasulallah. Muna kuma tabbas ɗin kana ji, kana gani, kana karɓa. Duk wanda ya gaida Annabi, Annabi na amsawa. Har ma manzo da kansa ya ce wanda duk ya shigo Madina ya ziyarce ni, yana mai neman lada ga Allah, zai samu ladan, kuma zan ma shaida alkiyama da imani da soyayyata. Annabi ne zai ce da Allah, wannan mai imani ne, wannan masoyina ne. Ka ga yanda sauran matsala. Kuma Annabi ya ce wanda fa ya zo ya yi hajji ya koma garinsu bai ziyarce ni ba, wannan ya min jafa'i. To wanda ko Annabi ya ce masa ya yi masa jafa'i, to ni ko ba duniya ba, ba sama ba, ba ƙasa ba, ba lahira ba, zan ina ganin bai da wata mashiga ta jin daɗi. Allah ka kiyaye mu. Sannan Annabi ya ce wanda duk ya zo Madina ya ziyarce ni a kabarina, kamar ya zo ya ziyarce ni ne ina da rai, ni da shi muka gaisa muka karɓi ziyararsa. Saboda haka wani abu ne da ake samu na kusanci, wani abu ne da ake samu na tsabagen lada da kusancin Allah da ba zai ƙiyastu ba, ba zai faɗu ba, ba zai ganu ba, sai dai Allah. Ya ishe ka daraja, ya ishe ka farala, ya ishe ka girma da jin isa. Yau a ce ga ka ga kabarin Annabi. Kai, wannan abun ba mai yinsa sai Allah. Allah ka yi mana, ka ƙara mana. 'Yan uwanmu waɗanda ba su samu sun je sun yi wannan ziyara ta gani ga ka ba, ni da mai gida. To Allah duk ya ƙaddara kai 'yan uwa. Kuma kullum a dinga halarto shi, a dinga ziyararsa. Shi ma'aiki ya sha bamban da kowa. Yana nan ne yana can. Kai da ɗakinka a masallaci, a gida, a inda kake, assalamu alaika ya Rasulallah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Kana yi kana makawa da salati gare shi, ai an gama. Allah ya ƙara Annabi daraja.
To alhamdulillah 'yan uwa, shahararren shehin malamin addinin musuluncin nan na Najeriya da ke garin Kano, wato Imam Shehu Nazifi Alkarmawi Kano kenan aka saurara a yayin da ya fito ya kira da babban murya zuwa ga alhazai da za su sauke farali a wannan shekara da muke ciki ta 2024. Da an ji yacce shehin malamin ya ja hankali ga alhazan akan irin malaman da suke fitowa suke cewa hayi zuwa ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dole ba ne ba, da alhazin da ya sauke farali ba lallai ba ne ba sai ya je ya yi wani ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Inda an ji yacce shehin malamin ya kawo hujjoji da yawa wanda yake nuna cewa kul wanda duk yake ɗaura mutane akan irin wannan fatawa na cewa ba sai ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to mutanen alhazai fa kada su yadda da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallama albarkacinsa Makka da Madina take ta samu matsayin da ta samu a yanzu haka. Saboda haka duk wanda zai ce maka kada ka ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, to nema yake ya raba ka da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da sauran dai maganganu da suka fito daga bakin shehin malami da sauran hujjoji da aka ji ya kawo su. To fatan mu a nan Allah Ubangiji ya bar mu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ba mu ikon ziyartar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.